Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun ranar da aka haife shi, wato Larabawa suka ce tun da aka haifi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai garin Makka yayi wani hasken da bai taɓa yin irin shi ba. Sai da Amina mahaifiyar manzon Allah ta ce a ranar da na haife shi sai na ga ciki na ya fito da wani haske. Kafin ta haife shi ta yi mafarkin haske yana fita daga cikinta. Sannan a ranar da ta haifi manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ta ga haske yana fita daga cikinta. Manzon Allah an haifo shi fuskan shi yana cike da haske, kuma ya zo da cikakken halitta. Tun yana yaro ya zo da haƙwaran shi, cikakkun haƙwara, ba kamar sauran yara bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da kyan da duk wanda ya kalle shi sai ya so ya ƙara kallon shi. Shi kaɗai ne wanda idan ka kalle shi, idan ka ɗauke kanka, zaka so ka ƙara kallon shi saboda tsananin cikan shi da kuma kyan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ɗauke shi aka bayar da shayarwan shi. Ita wacce ta ɗauke shi za ta shayar da shi ɗin, wato Sayyida Halimatu Sadiya, da ta ɗauke shi, lokacin da ta zo ɗaukan shi ta fara tsufa, amma tana ɗaukan shi manzo Allah madaukakin sarki ya sa jikinta ya koma kamar budurwa saboda albarkan manzon Allah. Ta wato raƙumin da suka zo da shi ɗaukan manzon Allah tsohon raƙumi ne. Suka ce mun kasance muna tafiya a hanya sai muka ga wasu matafiya har sun tafi sun je garin da za su je, sun dawo sun gama a hanya, sun ƙara dawowa muna hanya ban kai garin Makka ba daga garin da za mu zo. Amma saboda manzon Allah yana hawa kan wannan raƙumin, sai gashi sun zo sun riski waɗannan mutanen, sun tafi sun koma garin su. Wannan mutanen sai da suka yi kwana 2 ba su iso ba saboda saurin da wannan taguwan nasu, gurguwan taguwan su ta fara yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce wato raƙumin da aka ɗauki manzo Allah ya kasance baya fitar da nono, amma manzo Allah yana hawa, Allah ya mayar da wannan raƙumin wata, wato wani saurayin, wata budurwan raƙumi. Suna zuwa gidansu suka ce sun daɗe ba sa samun abincin da za su ci, amma albarkacin shigowar manzon Allah wannan gida, Allah madaukakin sarki ya sa albarka a cikin wannan gida. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ƙarshe ne. Shi yasa wani mawaki yake cewa wa ajmalu minka ma lam tara qattu aini, wa afdalu minka ma lam talidin nisa'u, khuliqta mubarri'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace wallahi idona bai taɓa ganin wanda ya kai ka kyau ba. Sannan yace wa afdalu minka ma lam talidin nisa'u, yace babu wata ƴa mace da ta taɓa haifan wanda ya kai ka. Yace khuliqta mubarri'an min kulli aibin, an haife ka baka da wani aibi, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, kaman kai ka halicci kanka. Manzon Allah ne kadai ya cika ta yanda idan ka ganshi zaka ce shi ya halicci kanshi saboda cikan shi.